Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila, babi na biyu. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda bayan na shanye har ƙofar ɗaki na suka rako ni, sai da na shige suka juya suna mai tsinewa Hajiya Hinda kwando kwando. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Waziri Family Folk. Alhaji Muhammad Waziri ɗan asalin jihar Kano ne. Cikakken Bakano. Aiki ne ya kawo shi jihar Kaduna. Wannan dalilin ne yasa ya dawo Kaduna da zama baki ɗaya da iyalansa. Iyalan shi da 'yan uwan shi kaf suna can Kano a unguwar Rijiyar Zaki. Su ɗin masu hali ne tun usul kuma 'yan boko. Su shida ne a wajen mahaifinsu, kuma shi ne kawai namiji. Rakiya ita ce babba, sai shi Muhammad, sai ƙannensa mata biyu, Saude da Safina. Rakiya ta yi aure har da 'ya'ya takwas, huɗu maza huɗu mata. Haka Saude da Safina su ma duk sun yi aure da 'ya'yansu. Mahaifinsu ya daɗe da rasuwa tun Safina na da wata 5 a duniya, amma mahaifiyarsu tana nan da ranta. Alhaji Muhammad shi ma yana da mata, Hajiya Adawiyya. 'Ya'yansu biyu, Samir shi ne babba, wanda sai da ya shekara 10 kamun aka sama mai ƙanwa mai suna Aisha. Samir a ƙasar Singapore yake haɗa digiri ɗinsa, wanda yanzu haka saura watanni ya kammala ya dawo ƙasarsa baki ɗaya. Wannan kenan. Wakili Family. Sheikh Muhammad Wakili ɗan asalin garin Agadas ne, can yankin Nijar. Babban malami ne da ake ji da shi a garin Kaduna. Dan tun mahaifinsa na da shekara 7 ya fito neman ilimi ƙasar Najeriya. Babba ko yaro ya san Sheikh Muhammad Wakili, saboda ya yi fice sosai. Mutum ne shi kamili kuma adali. Karatun addini shine gadon gidansu tun daga kakanni. Ya samu sunan Wakili a wajen mahaifinsa marigayi Sheikh Jibril Mai Guduma. Shi yake kiransa Wakili, domin a cewarsa a komai Muhammad shine wakilinsa. Sheikh Muhammad Wakili yana da dukiya, domin kuwa manomi ne kuma makiyayi ne. Yana kiwon dabbobi irin su shanu, raguna, akuyoyi, kaji, talotalo, salwa da sauransu. Matansa na aure huɗu. Hajiya Safiya, wacce suke kira da Malama, ita ce matarsa ta farko tun tana ladan gona. Mace ce mai ɗan karen haƙuri. Sanadin Sheikh Muhammad Wakili ta tara karatu sosai a ƙwaƙwalwarta. ‘Ya'yanta shida duka maza, Faruk Jabir, wanda ake yi wa inkiya da Malam saboda sunan mahaifin Sheikh Garesa. Daga shi sai Ahmad, Yahaya Muktar, sai Auta Junaid. Kuma gaba ɗaya su ne manyan gida. Duk waɗanda aka haifa bayan su ne. Sai matarsa ta biyu Rahama, wacce suke kira da Mama. ‘Ya'yanta uku, Abdullahi, Rabi'u da Farida. Ta ukun sunanta Asba, amma da Ummi suke kiranta. A can ƙasar Agadas ya auro ta. Kusan kamar ‘yan uwa take a wajensa, don mahaifinta aminin mahaifin Sheikh Muhammad Wakili ne. Ɗanta ɗaya wanda bai wuce shekaru 9 ba, sunansa Aban. Sai amarya da Halimatu Sadiya, wacce suke kira da Momi. Ta kasance kyakkyawar Bafulatana mai masifar haƙuri, fiye da na malama uwar gidan Sheikh. ‘Ya'yanta uku. Hafsa ita ce ta fari, sai ‘yan biyunta Abid da Adil. Gaba ɗaya zuri'ar gidan kansu a haɗe yake, kasancewar masu ilimi waɗanda suka san addini da haƙƙin juna. Akwai kyakkyawan fahimta a tsakaninsu da kuma ‘ya'yansu. Gaba ɗaya kowacce ta ɗauki ‘ya'yan ‘yar uwarta kamar nata. Wannan kenan. Farida, mama, wallahi ina tausayinta sosai. Ni ina ganin wallahi tana cikin matsala. Tsabar zurfin ciki ne kawai da ita. Faɗin Farida da ke kallon mahaifiyarta. Ku taya ta da addu'a, insha Allah, Allah zai kawo mata mafita. Amma ki daina takura mata akan lallai sai ta faɗa miki damuwarta. Faɗin mama. Shikenan mama, insha Allah daga yau zan riƙa saka ta a cikin addu'a na idan na yi sallah. Faɗin Farida ta da miƙewa ta kuma faɗin. Bari na je ɗakin momi wajen Hafsi. To na bari. Faɗin mama, ita kuma ta fice daga ɗakin. Assalamu alaikum, Farida ta yi sallama a ƙofar ɗakin momi. Amma amsa mata sallamar ta yi, ita kuma ta shige ciki. Momi zaune fuskanta sanye da gilashi tana duba Riyadul Muslim. Momi barka, faɗin Farida. Jinjina mata kai kawai momi ta yi saboda ba ta son ta tsaya akan abin da take yi. Kai tsaye hanyar bedroom ɗin Hafsa ta yi, Sai da ta yi knocking kana ta turo ƙofar ta shiga. Ɗago kai Hafsa da ke duba littafin kwamfuta, kasancewar shi za su yi test gobe. Ɗago kai Hafsa ta yi tare da faɗin, "Malam, yayin su fa yana ta neman ki. Anty Hajara ta kai ƙaranki wajensa akan ta saka ki aiki kin ƙi. Na shiga uku," faɗin Farida. Ta da dafe ƙirji ta wani zazzaro idanuwa. Ta da ƙara faɗin, "Wallahi mancewa ne. Yau na bani." Ta faɗi tare da saurin juyawa ta bar ɗakin. Farida na fita Hafsa ita ma ta miƙe ta fita. Ta da shiga bedroom ɗin Momi mahaifiyarta. A hankali ta mai da ƙofar ta rufe har da murzaki. Kana ta taka gado ta sauka da akwatin ƙarfe a saman wardrobe. Ta ajiye akan gadon. Kana ta buɗe. Wasu tsoffin kayan Fulani irin blue ɗin nan ne na saƙi. Sai wani album na hotuna da wasu tsoffin takardu. Daga gani masu muhimmanci ne. Album ɗin ta fiddo tare da buɗe shafin farko. Wani irin harba gaban ta yi ta wani zazzaro idanuwa. Ta da ci gaba da buɗe sauran shafukan. Mamaki da tsoro cike da zuciyarta. Cikin sauri ta zare hoto ɗaya tare da ajiyewa a gefe. Ta yi saurin mai da komai yadda yake, ta rufe akwatin. Ta mayar a inda yake tare da ɗaukar hoton. Ta dara rigarta ta cusa cikin siket ɗinta, ta fice daga ɗakin da sauri. Asma'u. Wani irin zazzaɓi ne ya rufe ni da wani irin azababben ciwon ɓarin kai. Sai jujjuya kai nake ya ƙasan tiles. Jikina na wani irin rawa. Dan da ƙyar nake iya buɗe idanuwana don wani irin nauyi suka min. Da wani irin ƙarfi na ji an turo ƙofar ɗakin, har cikin ƙwaƙwalwana na ji bugun ƙofar. Don tsabar yadda kaina yake min ciwo. "Uban wa zai ɗaura miki girkin da kika zo kika samu waje kika kwanta a nan? Ko so kike ki kashe mu da yunwa, shegiya? Wallahi na tsani na buɗe ido na ganki a cikin gidan nan. Sai shegen taurin rai kamar kifin ruwa. Za ki fito ko sai na ƙaraso?" Faɗan Anti Hindi tana wani jijjiga. Da ƙyar na iya miƙewa don har wani jiri ke ɗiba na. Gashi har yanzu ina jin azaba a tafin hannuna da ta ƙona min. Na ce, "Anti Hindi, don girman Allah ki min aikin gafara. Wallahi ban da lafiya, ba zan iya yin komai ba. Kuma hannuna ma ba zan iya aiki da shi ba saboda ƙuna. Ga ciwon kai da zazzaɓi da ke damuna." Na faɗa tare da ware hannayena don ta ga yadda hannun ya ƙone, ko za ta sassauta min. Wani dogon tsaki ta ja tare da faɗin, "Ina ruwana da ciwon da kike yi, ki mutu mana, waye damu? Ko mahaifinki ma ba ƙaunarki yake ba. Don haka wallahi ki fito ki je ki yi wanke wanke, ki kuma ɗaura min girki tun kamin ki tsinci kanki a ramin kabari. Wala kiri ya shaƙe wuyanki yana ce miki man rabbiki." Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗaki. Hannu nake so na ɗaura a ka amma ba dama saboda ƙunan hannu. Wasu zafafan hawaye suka shiga yi min ambaliya. Na shiga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin zuciyata. Dan hatta ƙafafuna rawa suke yi. Idan ka gani za ka ɗauka rawar gala nake yi. Amma ba haka ba ne, tsabar rawar da ƙafana ke yi ne. Na daɗe a tsaye ban san yadda zan yi ba. Don ba ni da option, don wallahi ba zan iya ɗaya aikin da ta saka ni yanzu ba. Kuma na san rashin hakan daidai yake da mutuwata. Takun tafiya na ji alamar ana nufo inda nake. Hakan ya sa bugun ƙirji na ya tsananta. Don na san Anti Hinde ce ta zo yin hukunci akan na jima ban je na soma aikin da ta saka ni ba. Amma ina ɗago kai sai na yi arba da fuskan Abuna. Sanye da ɗan ubansu gezina. Sai maiƙo take kalar sararin samaniya. Agogon hannunsa mai matuƙar kyau da tsada. Abuna mai kuɗi ne sosai. Don kunan gidan namu kawai abin kallo ne. Da wani irin sauri Anti Hinde ta ƙaraso inda nake. Ta da riƙe hannuna tana kallo, hawaye na zubowa daga idanunta. Can kuma sai ta fashe da wani irin tsumammen kuka. Ta da rungume ni tsamtsam a jikinta tana faɗin, "Wai Asma, wai za ki yi irin wannan ƙuna a hannu ba za ki iya zuwa ki sanar da ni ba? Wai me yasa har yanzu kin kasa amincewa da ni a matsayin mahaifiyarki? Dan Allah ki bani dama in kula da ke, Asma'u. Garin yaya kika ƙone haka?" Sam bai yi wani mamakin munafurcin Anti Hinda ba. Don wannan ba shine na farko ba nuna kulawarta a gaban Abuna. Duk da shi ɗin ma ba damuwa yayi da ni ba. Ƙarasowa yayi cikin ɗakin lokacin Anti Hinde ta janye daga jikina. Tana aika min da harara ƙasa-ƙasa. Kaina a ƙasa don tsakani da Allah haushin Abuna nake ji. Ban jin shi cikin zuciyata. Ɗago hannuna ya kalla na tsawon minti 1. Kana ya taɓe baki tare da sakin hannun nawa ya kalla Anti Hinde. Ba tare da wani bin ba'asin yadda na ƙone ba ya ce, "Mu je ki haɗa min ruwa in yi wanka in yi bacci.
Ko na 2 hours ne, idan na tashi sai mu kai ta asibiti. Yana gama faɗin haka ya hanyar ƙofa, har ya kai bakin ƙofa. Ya juyo ya kalle ni tare da faɗin, "Wannan shine warning na ƙarshe da zan miki. Kada na ƙara ganin ki a boys quarters ɗin nan, tunda dai kina da part ɗinki a cikin gida. Kuma munafurcin ki zai ƙare a kanki. Mu je Hindi." Ya ƙarasa magana tare da ficewa daga ɗakin Anti Hindi. Ta yi saurin bin sa baya bayan ta zabga min harara, ta da kankara min wani da idanu. Ina nan tsaye shiru, ina ƙara hango tsanata da haushi na idanun Abu, wanda ni ban san takamaimai abin da na yi masa ba. Can na ja sandar ƙafafuna da nake jin su kamar za su karye. Neman part ɗin cikin gidan. Rasa yadda zan yi na murɗa handle ɗin na yi saboda ƙunar da ke hannuna. Da dabara na samu na murɗa handle ɗin da gwiwar hannuna. Zaune na samu abuna a ƙasan center carpet. Ya baje yana cin gasasshiyar kazar da antin da ta gasa a oven. Gefensa kuma wani sanyayyen Hollandia ce. Ya tsiyaya a kwaf yana yagar kazar yana ci tare da kurɓan Hollandia. Sai a lokacin na ƙarasa gabansa na duka a hankali. Gudun fama ƙunar hannuna na ce, "Sannu da dawowa Abba, ka dawo lafiya?" "Ban dawo ba." Na ce, "Ban dawo ba don uwarki. Sai yanzu kika gani?" Ya faɗa a tsawace. Bakinsa cike da kaza. Dan har shaƙewa ya sai da ya kurɓi Hollandia da sauri. Ni kuwa na saurin faɗin, "Abba sannu. Ya tuma uwarki. Za ki bar nan ko sai na sassama miki shegiya 'yar dangin mayu wacce ta yi gado wajen uwarta. Za ki bar nan ko sai na ɓaɓɓalla ki." Cikin sauri na miƙe yayin da Anti Hindi ta wani marairaice irin na 'yan bariki tare da faɗin, "Haba ranka ya daɗe. Wallahi ban ji daɗin yadda kake wa Asma'u ba cikin gidan nan. Ba ka janta a jiki kwata-kwata. Yarinyar nan bata san daɗin uwa ba. Kai kuma maimakon ka ja ta a jiki ta yadda ni ma za ta sake da ni, amma ka ƙi. Haba ranka ya daɗe." Ta ƙarasa magana cike da kisisina. "Idan za ki fita batun yarinyar nan ki fita. Don duk abin da za mu yi mata ba sakin jiki za ta yi da mu ba. Uwarta ta riga ta tsaface ta tun kan ta tafi ta barta ta yadda za mu sha wuyanta. Kai wallahi Allah ya isa tsakanina da wannan mata." Ina shiga ɗaki wanda na daɗe rabon da na shiga. Na saki wani ajiyar zuciya. Yau zan kwanta akan gado bisa katifa mai laushi. Ido biyu muka yi da Sabila ta ɗaga kwalbar Benylin tana ɗaɗɗaka. "Ke, don gutsun babarki me ya kawo ki cikin ɗakin nan iye?" Faɗin Sabila cike da muryar 'yan shaye-shaye. "A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim." Na fara ciki-ciki, amma sai na buɗe baki na ce, "Abuna ne ya dawo, yana falo." "O, ashe ɗagus naki ne ya dawo. Gayan ya sake mana bazata." Faɗin Sabila tare da tahowa kamar za ta faɗa kaina. Sai kuma ta faɗi nan tim a ƙasa. Ajiyar zuciya na sauke tare da raɓe ta na kwanta akan gadon.
Nan da nan bacci ya awon gaba da ni. Ba ni na farka ba sai wajejen bayan la'asar. Saurin saukowa ne daga kan gadon don na yi sallah. Amma sai na ji kaina ya wani irin sarawa. Kuma jikina ya yi wani irin sakewa kamar babu jijiyo a jikina. Turo ƙofar antin da ta yi ta shigo ba tare da ta lura da Sabila da ke yashi a ƙasa ba. Ta taka ta. Saurin da ja da baya ta ta saki wani dogon tsaki. Ganin Sabila ba ji a ƙasa. Kafa ta saka ta shure ta, amma ko gizo ba ta yi ba. Ɗago kai ta yi ta watsa min harara tare da faɗin, "Sai ki fito idan kin ga dama." Tana gama faɗin haka ta bar ɗakin. Ni kuma bayi na yi saurin shiga. Cikin 'yan dabaruna na gabatar da alwala. Sannan na fito na gabatar da sallar la'asar. Gaban wardrobe ɗina na isa tare da fiddo skirt kalan maroon English waist mai wani manya-manyan flowers fari da stones multicolors a jiki. Da ƙyar na iya saka skirt ɗin, kana na fiddo rigar kayan wanda ya kasance kalar fari da jefa-jefan flowers maroon, kuma rigar mai gajeren hannu ne. Wajen saka ta na sha baƙar wahala don har hawaye sai da na yi.
Zancen saka wani brassiere ma dama bai taso ba. Juyawar da zan yi na ga Sabila ta ƙure ni da idanuwa, ko ƙiftawa ba ta yi. Kuma alamu sun nuna ta ɗan jima da farkawa. Saurin kai da kai ne da kallon ta gudun kada na yi laifi. Na miƙe tare da saka wani baby hijab fari. Na yi mugun kyau duk da ba kwalliya na yi ba. Amma kyawun sun amshi kayan sun amshi jikina. Rabe ta na yi na wuce still idanunta a kaina. A falo na iske Abu. Anti Hindi na saka masa agogo a tsintsiyar hannunsa. Kau da idanuwana na yi daga kallon su, na kuma rage tsawona. Ko kallon inda nake bai yi ba ya fice bayan ta gama saka masa agogo. Ita kuwa sai da ta watsa min kallon tsana kana ta fice ita ma.
Ina ganin haka ne ma na miƙe tare da bin bayan su. Wajen motar da ya fi so duk cikin motocinsa muka nufa. Gidan baya na buɗe na shiga, na rufe ƙofar. Ki ya yi wa motar yayi ribas tare da nufar gate. Sai a lokacin Anti Hindi ta jiyo tare da kallo na ta ce, "Daughter, ya jikin naki?" Amsa mata na yi da sauƙi. Na mai da kaina ƙasa. Direct asibitin Jowako muka nufa. Don dukkanmu a can muke ganin likita. Don can ɗin da kuma Alba Clinic Abu ya buɗe mana family card. Ganin abbanmu nan da nan aka sada ni da babban likita. Ɗan saurayi kyakkyawa da shi, dan ba zai wuce shekaru 30 ko 33 ba. Yana ganin hannuna hankalinsa ya tashi, ya shiga faɗa sosai akan waye ya ƙona na haka. To masu saurare, za mu dakata a nan.